Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Hausa Crypto. A yau insha Allahu a wannan channel tamu mai albarka mun zo muku da wani sabon hanya ce ta arbitrage, yadda za ka samu abin da ya kai daga ₦4,000 zuwa ₦5,000 a kowace rana idan ka yi wannan harka ta arbitrage trading. Wannan hanya insha Allahu za mu nuna muku ita yadda za ku bi ta dalla-dalla har inda za ku cimma wannan riba taku. Ga wanda suka fara kallon mu a yau, ina roƙon da ku taimaka ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Za mu yi amfani da wani application mai suna Sec.io. Sec.io, da wanda ba shi da shi kawai ya shiga cikin Play Store ɗinsa ya rubuta haka inda aka sa Sec, za su kawo maka searching kamar haka. Gashi nan za ku gan shi an sa Sec.io cryptocurrency. Saboda ni ina da shi, za mu tafi kai tsaye cikin wannan bayani. Gashi nan application ɗin yana loading. Farko, ga wanda ba su da wannan application, verification da registration ɗinsa ba shi da wani wahala. Kawai abin da kake buƙata shine voters card ko katinka na ɗan ƙasa da za ka iya verification da shi. Farko za ka taho nan inda aka saka profile. Idan ka zo profile, ga verification nan an rubuta haka kamar yadda kuke gani. Nawa yana ɗan yin processing, da yake ni na kammala identity verification, gashi nan sun sa "verification completed". Idan ma baka da wannan kati na ɗan ƙasa, za ka iya shiga Play Store ka yi ɗauko application na NIN, za ka iya applying kana son wannan ɗinka, amma already in ka yi kana da slip kenan. Idan kana da slip za ka nema kana son plastic one, za ka biya su a ta Remita, sannan za su tura maka abin, kai kuma ka ɗauke shi ka je gurin da ake photocopy mafi inda ka san ana yin ID card, za su iya fitar maka da shi. To, ga wanda suke da application ɗin already sun yi registration sun komai, idan kuka shigo wannan fuska ta wannan application, ita ce fuska ta farko ta application ɗin. To, abin da kake buƙata shine kawai kana buƙatar katinka, Visa card ko kuma Mastercard. Wannan hanya da za mu bi ta ita ce, alal misali, yadda za ka je ka siyi wannan coins alal misali a wannan application, sannan ka tura shi zuwa Binance ka je ka siyar da shi ka samu riba. Shine yadda za mu yi ita wannan hanyar. Alal misali, kun san cewa idan za ka siya, alal misali za ka siya, ba kowane application ne za ka iya sa yanzu katinka na Najeriya ya maka amfani ba a harka ta cryptocurrency. To, akwai ɗaiɗaiku irin su waƴannan Sec.io ɗin, irin su crypto.com, duk za ka iya saka katinka ka siyi wani coins haka, sannan daga nan kuma ka ɗauke shi ka tura shi Binance ka je ka siyar. To, ita ce wannan hanyar da muke so mu yi amfani da ita wajen yi muku wannan bidiyo. Farko idan ka shigo, wannan ita ce fuska ta farko. Ga nan center inda aka saka wallet a nan tsakiya, gashi nan an sa wallet a nan tsakiya, sai ka danna shi haka. Gashi nan za su baka zaɓi, estimated total amount, gashi nan dai application, gashi nan za su nuna maka coins mabambanta daban-daban, ga USD nan. To, idan ka shigo USD za ka zaɓa, sai ka danna ta ita kake so ka yi deposit. Alal misali, sai ka danna ƙas inda aka saka deposit da green. In ka shiga nan, idan ka shigo nan, already tunda ni ina da kati na a kai, gashi nan ya rubuta lambar sa, Mastercard ne, gashi nan kuma ya sa verified a kansa. Ga wanda ba su ɗora katin su ba a kai, nan haka za ku ɗan ja ku taho haka, gashi nan za su sa muku "add new card".
Idan adding nake so na yi, gashi nan ƙas inda aka sa add card, sai in danna shi. Zai nuno min, saboda kana da damar da za ka iya ɗora katukanka a kan shi wannan application. Amma ya kasance duk katin da za ka ɗora sunanka ya fito full a jiki. Kun gane dai, sunanka yana jiki full, sannan kuma waɗannan lamba na ƙarshe guda huɗu da suke jikin katinka su ma sun fito full. Domin idan ba haka ba, ba za ka iya yin withdrawing na abin da ka zuba a ciki ba. Shine abin da yake faruwa. Dole idan ka zo yin withdrawing za ka ɗauki hotonka tare da application da katinka na ɗan ƙasa, katinka na ATM a hannunka. Za su yi reading ɗin wannan kati, fuskarka kuma daman wajen verification sun santa, ita ma za su yi reading ɗinta su gano cewa ɗin kai ɗin ne kake so ka siyar da wannan, kake so ka yi deposit, kai kake so ka withdrawing kenan. A deposit baka da wannan matsala, amma in ka zo withdrawing ne dole za su tambaye ka wannan. A nan za ka zuba mafi ƙarancin dalar da ake iya amfani da ita a cikin wannan application shine 20 US dollar. Ga shi nan commission ɗinsu za su ɗau 0.62, ƙasa da ₦300 kenan idan za ka zuba dala 20. Idan za ka zuba dala 50, ga shi nan za su ɗau 1.55 USD, abin da ya kai dala ɗaya kenan da rabi kenan da ɗigo biyar za mu ce. To idan kai deposit, da yake yanzu ba deposit ɗin zan yi ba, already katina da yake kai na cinye limitation ɗina ni na wannan watan. Domin wanda na yi amfani da shi kati ne normal kati na Mastercard, ba katukan da na yi muku amfani da su a baya ba. To tunda ni na cinye nawa, abin da zan nuna muku dai shine yadda za ku siyi dalar, sannan kuma ku je ku siyi coins ɗin da ya kamata ku siya, ku tura shi zuwa Binance ɗinku. Kamar yadda kuke gani, alal misali a ce yanzu na yi deposit kenan, bacin duk waɗannan abubuwan ka bibbi su, ka saka lambar katinka, sun tura maka da OTP, ka saka OTP ɗin, sannan bankin ka su ba da kuɗin, su kuma su baka USD. Bacin ka yi wannan, ga ƙasa nan inda aka saka Trade Pro nan, ga shi nan. Nan shine alal misali a je na saka 50 USD, za ka zaɓi coins ɗin da kake so ka siya. Da yake ni already XRP na siya na tura, gashi nan har yanzu yana kan XRP ɗin, wato Ripple kenan. Sai ka rubuta na adadin USD ɗin da kake da shi. Alal misali ina da dala 50. Da akwai dala 50 ɗin yanzu a kai nan, za su rubuta adadin XRP ɗin da za su bani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, kawai sai in danna buy. Idan na danna buy, shikenan na gama siyan wannan XRP ɗin nan. Can sama gashi nan sun sa maka duk XRP ɗaya daidai yake da dala 1.2 haka. To idan na danna nan buy, alal misali zan danna muku dai, gashi nan sun sa min zan sami XRP guda 41 na dala 50 kenan. Sannan a baya kar ku manta, idan za ku yi deposit, ya kasance idan kana da dala 50, ya kasance to ka sa kamar dala 48.5 shine adadin da za ka sa, domin za su ɗau har charges ɗinsu. Sai in danna nan buy, amma gashi nan sun sa min insufficient fund. To yanzu mu je alal misali a sun bani wannan XRP ɗin da nake faɗa muku. To yanzu na siye ta kenan alal misali, sai mu je ga mataki na gaba. Mataki na gaban kuwa shine na withdrawing. Hanyar za ka yi withdrawing ɗin ita wannan XRP ɗin da ka siya zuwa Binance ɗinka, ka je ka siyar da ita. Abin da za ka yi kuwa shine sai ka fita daga cikin application ɗin, sai ka taho cikin application ɗinka na Binance kamar haka. Gani ni a cikin nawa application ɗin. Idan ka shigo sai ka tafi wallet. Wallet gashi nan, sai ka zaɓi deposit. Kamar nan gashi nan na danna deposit. Zai baka zaɓin wane coin kake so ka yi deposit a ciki. To already tunda ni da XRP na yi deposit ɗin XRP, na yi BUSD, gashi nan sun kawo mini su, sai in danna XRP again.
A nan zai baka two addresses, ko in ce one address and one XRP tag. Farko sai ka fara copy ɗin wannan address ɗin naka na farko, na wallet address ɗinka. Gashi nan na yi copy, na ɗauke shi. Sai ka fita, sai ka koma application ɗinka na SIO, SEC.io kai. Idan ka shiga cikin application ɗinka, sai ka shiga nan inda aka saka wallet. Gashi nan mun shigo inda aka saka wallet. A nan zai baka zaɓi guda biyu: deposit kake so ka yi ko kuma withdraw. Tunda mu a zaman mun yi deposit ne, sai mu danna withdraw a nan. Gashi nan. Abin da za ka yi a nan gurin, sai ka zaɓi coins ɗin da kake da shi kake so ka withdraw. Yana da kyau dai mutum ya zaɓi ko Stellar ko kuma XRP, domin suna da sauƙin yin withdrawing, sannan kuma babu wani charges sosai a kansu. Yana da kyau ka zaɓi wa'innan. Tunda mu a zaman XRP muka yi, gashi nan za mu zaɓi shi Ripple. Kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan, wannan ita ce withdrawal amount. A can baya, idan ba ku manta ba, na $50 ɗin da muka ce mun siya, muka yi assuming ɗin mun siya, sun ba mu guda 41. Sai ka rubuta 41 a nan, shine withdrawal amount da kake so ka withdrawing. Idan ka rubuta a wannan adadi, sai ka shiga nan add new address. Gashi nan inda suka baka enter the name. Sannan nan gashi nan enter the name, ka rubuta suna, label kenan, name. Ga enter address, nan za ka saka address ɗinka. Gashi nan. Yanzu ba na son na yi komai da komai ɗin ne, saboda kun san a irin haka zai iya kawo wata matsalar, saboda su wani application ne masu ƙa'ida. Da kuma yadda ya dace, ko kai ne kake da kati guda ɗaya, kar ya kasance kai ta maimaita amfani da shi ko rarrabawa kai. Alal misali dai, ka samu a lokaci ɗaya kai na wannan dala ɗarinka ka cinye shi. Idan kwa normal kati ne irin su Blue Card ko Exclusive Plus, za ka iya ɗan yi wannan, kaga ba adadi, saboda su irin katika haka wanda ba su da wannan damar, kana ɗan yi ɗaya biyu za su iya maka blocking. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani. A nan a baya can daman na gaya muku dole za ka saka wannan ɗinka again. Dole katinka da ka saka shi suna da bayanansa. To saboda haka idan ka zo yin withdrawing, za su tambaye ka, shin wannan kai ɗin ne kake so kai withdrawing ko ba kai ba ne? Dole a nan gurin mataki na gaba, bacin ka gama saka address, ka gama saka tag ɗinka, memo, za su ce maka za ka ɗan yi snapping na hoto ka ɗauka. A lokacin za su ɗauke ka su ta cikin application ɗin kenan. Sannan ka riƙe ATM card ɗinka a hannunka, ka yi snapping na picture. Za su yi reading ɗin information ɗin da yake jikin katinka, sannan kuma fuskarka za su gane ita ce wadda aka yi verification da ita a farko ko ba kai ba ne. Shi ne abin da za su yi maka a nan. To bacin yanzu, alal misali, a je duk ka yi wa'innan ka tura, amma mark you fa, make sure name ɗinka is on your card, is very clear, ya fito sosai da sosai. Sannan kuma wannan the last four digits ɗin na jikin wannan ɗinka, ATM card ɗinka, su ma they are very clear kafin ka saka shi, kafin ka yi deposit na kuɗi a cikin wannan application. Bacin ka yi wannan, sai ka tafi ka tura kenan. Yanzu assuming ɗinmu shine mun tura shi zuwa Binance. In ka je Binance, za ka ɗan jira ya ƙaraso, daga nan sai ka tafi P2P ka siyar. Abin da za ka ci riba a wannan na $50 ɗin da muka yi shine mafi ƙaranci za ka ci riba ta ₦2,000. Shine abin da za su yi maka, abin da ribar da za ka ci. Kamar alal misali, bara in nuna muku wani exchange rate na bankuna daban-daban kamar yadda kuke gani. Bara in nuna muku wannan exchange rate ɗin domin zai taimaka muku sosai wajen yin amfani da shi wajen sanin nawa bankinka za su caje ka. Kamar yadda kuke gani.
Kamar da kuke gani, ga shi nan exchange rate, saboda ya danganta daga banki zuwa banki. Wani zai iya yi ya ci riba da ta kai ₦7,000 ma. Kamar wanda yake da Union Bank, bankin ka za su baka dala akan ₦412. Wanda yake Standard Chartered Bank za su bashi 463. Ga shi nan Access Bank za su baka ita a ₦450. Sai ka lissafa a haka da charges ɗin da aka yi maka na wajen commission sanda za ka yi deposit. Za ka lissafa, sannan za ka fidda ribar ka. A dala 50 ɗin da nake faɗa muku, kamar ni banki na wanda nake amfani da shi FCMB ne. Minimum riba da nake samu ita ce ta ₦2,000 idan na yi na dala 50. Idan na yi na dala 100 kuma zan samu ₦4,000. Shi ne wannan ribar da ake samu. To ga wanda suke da Union Bank, kun ga at least kuɗinsu zai iya kaiwa ₦7,000 ko ₦6,000. Wannan shi ne mafi ƙarancin ribar da za ka samu idan ka yi wannan hanya ta arbitrage. Wannan ce daman asalin hanya ta arbitrage da muke amfani da ita kafin a hana irin wannan transaction na amfani da kati a wasu apps ɗin na cryptocurrency. Wannan shine yadda za ka yi ka je ka wannan ɗinka. Idan ka turo XRP ɗinka, exemption ɗin na shine cewa na yi bidiyo a baya na yadda ake P2P, a je a fitar da kuɗi su dawo banki, ka zaɓi kai ka tura kuɗinka zuwa banki, shikenan ka cire ribar ka. Na gode, sai wani lokacin da zan ƙara kawo muku wani bidiyon. Kar ku manta dai ku ringa danna mana alama ta like yadda za mu ringa jin daɗin kawo muku wasu sababbin videos ɗin domin samun ƙwarin gwiwa. Sai an jima.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Hausa Crypto. A yau insha Allahu a wannan channel tamu mai albarka mun zo muku da wani sabon hanya ce ta arbitrage, yadda za ka samu abin da ya kai daga ₦4,000 zuwa ₦5,000 a kowace rana idan ka yi wannan harka ta arbitrage trading. Wannan hanya insha Allahu za mu nuna muku ita yadda za ku bi ta dalla-dalla har inda za ku cimma wannan riba taku. Ga wanda suka fara kallon mu a yau, ina roƙon da ku taimaka ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Za mu yi amfani da wani application mai suna Sec.io. Sec.io, da wanda ba shi da shi kawai ya shiga cikin Play Store ɗinsa ya rubuta haka, inda aka sa Sec, za su kawo maka searching kamar haka. Gashi nan za ku gan shi an sa Sec.io cryptocurrency. Saboda ni ina da shi, za mu tafi kai tsaye cikin wannan bayani. Gashi nan application ɗin yana loading. Farko, ga wanda ba su da wannan application, verification da registration ɗinsa ba shi da wani wahala. Kawai abin da kake buƙata shine voters card ko katinka na ɗan ƙasa da za ka iya verification da shi. Farko za ka taho nan inda aka saka profile. Idan ka zo profile, ga verification nan an rubuta haka kamar yadda kuke gani. Nawa yana ɗan yin processing, da yake ni na kammala identity verification, gashi nan sun sa "verification completed". Idan ma baka da wannan kati na ɗan ƙasa, za ka iya shiga Play Store ka yi ɗauko application na NIN, za ka iya applying kana son wannan ɗinka, amma already in ka yi kana da slip kenan. Idan kana da slip za ka nema kana son plastic one, za ka biya su a ta Remita, sannan za su tura maka abin, kai kuma ka ɗauke shi ka je gurin da ake photocopy mafi inda ka san ana yin ID card, za su iya fitar maka da shi. To ga wanda suke da application ɗin already sun yi registration sun komai, idan kuka shigo wannan fuska ta wannan application, ita ce fuska ta farko ta application ɗin. To abin da kake buƙata shine kawai kana buƙatar katinka, Visa card ko kuma Mastercard. Wannan hanya da za mu bi ta ita ce, alal misali, yadda za ka je ka siyi.
Wannan coins, alal misali, a wannan application, sannan ka tura shi zuwa Binance, ka je ka siyar da shi ka samu riba. Shine yadda za mu yi ita wannan hanyar. Alal misali, kun san cewa idan za ka siya, alal misali za ka siya, ba kowane application ne za ka iya sa yanzu katinka na Najeriya ya maka amfani ba a harka ta cryptocurrency. To akwai ɗaiɗaiku irin su waƴannan SEC.io ɗin, irin su crypto.com, duk za ka iya saka katinka ka siyi wani coins haka, sannan daga nan kuma ka ɗauke shi ka tura shi Binance ka je ka siyar. To ita ce wannan hanyar da muke so mu yi amfani da ita wajen yi muku wannan bidiyo. Farko idan ka shigo, wannan ita ce fuska ta farko. Ga nan center inda aka saka wallet a nan tsakiya, ga shi nan an sa wallet a nan tsakiya, sai ka danna shi haka. Ga shi nan za su baka zaɓi, estimated total amount, ga shi nan dai application, ga shi nan za su nuna maka coins mabambanta daban-daban, ga USD nan. To idan ka shigo USD za ka zaɓa, sai ka danna ta ita kake so ka yi deposit. Alal misali, sai ka danna ƙas inda aka saka deposit da green. In ka shiga nan, idan ka shigo nan, already tunda ni ina da kati na a kai, gashi nan ya rubuta lambar sa, Mastercard ne, gashi nan kuma ya sa verified a kansa. Ga wanda ba su ɗora katin su ba a kai, nan haka za ku ɗan ja ku taho haka, gashi nan za su sa muku add new card. Idan adding nake so na yi, gashi nan ƙas inda aka sa add card, sai in danna shi. Zai nuno min, saboda kana damar da za ka iya ɗora katukanka a kan shi wannan application. Amma ya kasance duk katin da za ka ɗora sunanka ya fito full a jiki. Kun gane dai, sunanka yana jiki full, sannan kuma waɗannan lamba na ƙarshe guda huɗu da suke jikin katinka su ma sun fito full. Domin idan ba haka ba, ba za ka iya yin withdrawing na abin da ka zuba a ciki ba. Shine abin da yake faruwa. Dole idan ka zo yin withdrawing za ka ɗauki hotonka tare da application da katinka na ɗan ƙasa da katinka na ATM a hannunka. Za su yi reading ɗin wannan kati, fuskarka kuma daman wajen verification sun santa, ita ma za su yi reading ɗinta su gano cewa ɗin kai ɗin ne kake so ka siyar da wannan, kake so ka yi deposit, kai kake so ka withdrawing kenan. A deposit baka da wannan matsala, amma in ka zo withdrawing ne dole za su tambaye ka wannan. A nan za ka zuba mafi ƙarancin dalar da ake iya amfani da ita a cikin wannan application shine 20 US dollar. Ga shi nan commission ɗinsu za su ɗau 0.62, ƙasa da ₦300 kenan idan za ka zuba dala 20. Idan za ka zuba dala 50, ga shi nan za su ɗau 1.55 USD, abin da ya kai dala ɗaya kenan da rabi kenan da ɗigo biyar za mu ce. To idan kai deposit, da yake yanzu ba deposit ɗin zan yi ba, already katina da yake kai na cinye limitation ɗina ni na wannan watan. Don wanda na yi amfani da shi kati ne normal kati na Mastercard, ba katukan da na yi muku amfani da su a baya ba. To tunda ni na cinye nawa, abin da zan nuna muku dai shine yadda za ku siyi dalar, sannan kuma ku je ku siyi coins ɗin da ya kamata ku siya, ku tura shi zuwa Binance ɗinku. Kamar yadda kuke gani, alal misali a ce yanzu na yi deposit kenan, bacin duk waɗannan abubuwan ka bibbi su, ka saka lambar katinka, sun tura maka da OTP, ka saka OTP ɗin, sannan bankin ka su ba da kuɗin, su kuma su baka USD. Bacin ka yi wannan, ga ƙasa nan inda aka saka Trade Pro nan, ga shi nan. Nan shine alal misali a je na saka 50 USD. Za ka zaɓi coins ɗin da kake so ka siya. Da yake ni already XRP na siya na tura, gashi nan har yanzu yana kan XRP ɗin, wato Ripple kenan. Sai ka rubuta na adadin USD ɗin da kake da shi. Alal misali ina da dala 50. Da akwai dala 50 ɗin yanzu a kai nan, za su rubuta adadin XRP ɗin da za su bani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, kawai sai in danna buy. Idan na danna buy, shikenan, na gama siyan wannan XRP ɗin nan. Can sama gashi nan sun sa maka duk XRP ɗaya daidai yake da dala ɗaya da ɗigo Biyu haka. To idan na danna nan buy, alal misali zan danna muku dai, gashi nan sun sa min zan sami XRP guda 41 na dala 50 kenan. Sannan a baya kar ku manta, idan za ku yi deposit, ya kasance idan kana da dala 50, ya kasance to ka sa kamar dala 48.5 shine adadin da za ka sa, domin za su ɗau har charges ɗinsu. Sai in danna nan buy, amma gashi nan sun sa min insufficient fund. To yanzu mu je alal misali a sun bani wannan XRP ɗin da nake faɗa muku. To yanzu na siye ta kenan alal misali. Sai mu je ga mataki na gaba. Mataki na gaban kuwa shine na withdrawing. Hanyar za ka yi withdrawing ɗin ita wannan XRP ɗin da ka siya zuwa Binance ɗinka ka je ka siyar da ita. Abin da za ka yi kuwa shine sai ka fita daga cikin application ɗin, sai ka taho cikin application ɗinka na Binance kamar haka. Gani ni a cikin nawa application ɗin. Idan ka shigo, sai ka tafi wallet. Wallet gashi nan, sai ka zaɓi deposit. Kamar nan gashi nan na danna deposit, zai baka zaɓin wane coin kake so ka yi deposit a ciki. To already tunda ni da XRP na yi deposit ɗin XRP, na yi BUSD, gashi nan sun kawo mini su. Sai in danna XRP again. A nan zai baka two addresses, ko in ce one address and one XRP tag. Farko sai ka fara copy ɗin wannan address ɗin naka na farko na wallet address ɗinka. Gashi nan na yi copy, na ɗauke shi. Sai ka fita, sai ka koma application ɗinka na SIO, SEC.io kai. Idan ka shiga cikin application ɗinka, sai ka shiga nan inda aka saka wallet. Gashi nan mun shigo inda aka saka wallet. A nan zai baka zaɓi guda biyu: deposit kake so ka yi ko kuma withdraw. Tunda mu a zaman mun yi deposit ne, sai mu danna withdraw a nan. Gashi nan. Abin da za ka yi a nan gurin, sai ka zaɓi coins ɗin da kake da shi kake so ka withdraw. Yana da kyau dai mutum ya zaɓi ko Stellar ko kuma XRP, domin suna da sauƙin yin withdrawing, sannan kuma babu wani charges sosai a kansu. Yana da kyau ka zaɓi wa'innan. Tunda mu a zaman XRP muka yi, gashi nan za mu zaɓi shi Ripple. Kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan wannan ita ce withdrawal amount. A can baya idan ba ku manta ba, na dala 50 da muka ce mun siya, muka yi assuming ɗin mun siya, sun ba mu guda 41. Sai ka rubuta 41 a nan, shine withdrawal amount da kake so ka withdrawing. Idan ka rubuta a wannan adadi, sai ka shiga nan add new address. Gashi nan inda suka baka enter the name. Sannan nan gashi nan enter the name, ka rubuta suna, label kenan, name. Ga enter address, nan za ka saka address ɗinka. Gashi nan. Yanzu ba na son na yi komai da komai ɗin ne, saboda kun san a irin haka zai iya kawo wata matsalar, saboda su wani application ne masu ƙa'ida da kuma yadda ya dace. Ko kai ne kake da kati guda ɗaya, kar ya kasance kai ta maimaita amfani da shi ko rarrabawa kai. Alal misali dai ka samu a lokaci ɗaya kai na wannan dala ɗarinka ka cinye shi. Idan kwa normal kati ne irin su Blue Card ko Exclusive Plus, za ka iya ɗan yi wannan, kaga ba adadi, saboda su irin katika haka wanda ba su da wannan damar, kana ɗan yi ɗaya biyu za su iya maka blocking. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani. A nan a baya can daman na gaya muku dole za ka saka wannan ɗinka again. Dole katinka da ka saka shi suna da bayanansa. To saboda haka idan ka zo yin withdrawing, za su tambaye ka shin wannan kai ɗin ne kake so kai withdrawing ko ba kai ba ne. Dole a nan gurin mataki na gaba, bacin ka gama saka address, ka gama saka tag ɗinka, memo, za su ce maka.
Za ka ɗan yi snapping na hoto ka ɗauka, a lokacin za su ɗauke ka su ta cikin application ɗin kenan. Sannan ka riƙe ATM card ɗinka a hannunka ka yi snapping na picture. Za su yi reading ɗin information ɗin da yake jikin katin ka, sannan kuma fuskar ka za su gane ita ce wadda aka yi verification da ita a farko ko ba kai ba ne. Shi ne abin da za su yi maka a nan. To bacin yanzu, alal misali, a je duk ka yi wa'innan ka tura, amma mark you fa, make sure name ɗinka is on your card, is very clear, ya fito sosai da sosai. Sannan kuma wannan the last four digits ɗin na jikin wannan ɗinka, ATM card ɗinka, su ma they are very clear kafin ka saka shi, kafin ka yi deposit na kuɗi a cikin wannan application. Bacin ka yi wannan, sai ka tafi ka tura kenan. Yanzu assuming ɗinmu shine mun tura shi zuwa Binance. In ka je Binance, za ka ɗan jira ya ƙaraso, daga nan sai ka tafi P2P ka siyar. Abin da za ka ci riba a wannan na dala 50 ɗin da muka yi shine mafi ƙaranci za ka ci riba ta ₦2,000. Shine abin da za su yi maka, abin da ribar da za ka ci. Kamar alal misali, bara in nuna muku wani exchange rate na bankuna daban-daban kamar yadda kuke gani. Bara in nuna muku wannan exchange rate ɗin domin zai taimaka muku sosai wajen yin amfani da shi wajen sanin nawa bankin ka za su caje ka. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan exchange rate, saboda ya danganta daga banki zuwa banki. Wani zai iya yi ya ci riba da ta kai ₦7,000 ma. Kamar wanda yake da Union Bank, bankin ka za su baka dala akan ₦412. Wanda yake Standard Chartered Bank za su bashi 463. Ga shi nan Access Bank za su baka ita a ₦450. Sai ka lissafa a haka da charges ɗin da aka yi maka na wajen commission sanda za ka yi deposit, za ka lissafa, sannan za ka fidda ribar ka. A dala 50 ɗin da nake faɗa muku, kamar ni banki na wanda nake amfani da shi FCMB ne. Minimum riba da nake samu ita ce ta ₦2,000 idan na yi na dala 50. Idan na yi na dala 100 kuma zan samu ₦4,000. Shi ne wannan ribar da ake samu. To ga wanda suke da Union Bank, kun ga at least kuɗinsu zai iya kaiwa ₦7,000 ko ₦6,000. Wannan shi ne mafi ƙarancin ribar da za ka samu idan ka yi wannan hanya ta arbitrage. Wannan ita ce daman asalin hanya ta arbitrage da muke amfani da ita kafin a hana irin wannan transaction na amfani da kati a wasu apps ɗin na cryptocurrency. Wannan shi ne yadda za ka yi ka je ka wannan ɗinka. Idan ka turo XRP ɗinka, exemption ɗin na shine cewa na yi bidiyo a baya na yadda ake P2P a je a fitar da kuɗi su dawo banki, ka zaɓi kai ka tura kuɗinka zuwa banki, shikenan ka cire ribar ka. Na gode, sai wani lokacin da zan ƙara kawo muku wani bidiyon. Kar ku manta dai ku ringa danna mana alama ta like yadda za mu ringa jin daɗin kawo muku wasu sababbin videos ɗin domin samun ƙwarin gwiwa. Sai anjima.